Yanzu mu sake dawowa cikin maudu'in mu malam, daga cikin bayanai misali yanzu su kamar kiran da kai ma manyan mutane waɗanda suke riƙe da waɗannan mutane su ji tsoron Allah su sallama su, tunda abu ne da Allah yake so a yi haka, in su za su samu lada da abu. Sannan su wai to yanzu kamar waɗanda su malam wannan saƙon ma zai riski har wanda yanzu su bayin ne, sun yadda su bayin ne suna zaune a bautan, wace shawara kake ba su su kuma mun ji shawarar da an ka ba su shugabannin su?
A su duk ba wani bawa yanzu, duk an yanta duniya gaba ɗaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za zo wannan lokacin da ba bayi, gashi yanzu mun zo ba bayi, sai dai wanda ya zama bawa. Saboda haka duk wanda ke wani ya danne shi ya fito ya je ya passport. Najeriya nan da aka yi zaman yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin musulmi da ba musulmi ba, kabilu, an yarjejeniyar cewa duk wanda ke cikin ƙasar nan yantacce ne, an rattaba hannu, duk wakilai sun rattaba hannu. Shikenan ba wani bawa yanzu a cikin ƙasar nan, duk mun sa hannu su je su yi passport su fito, kuma in wani ya danne su su kai shi ƙara.
Wasu kuma malam sukan fita na wajen Najeriya sai su so bayin a wasu ƙasashe ko makwabtanmu.
A ina za su yi? Duk dokar da ke Najeriya take Ghana, ita ke Togo, ita ke duka. Daman ƙasar da bata yi dokar ba, Mauritania, to ita ma an sa ta gaba ta yi. Shi yasa har yanzu zaka ga ƙasar nan tana nan ta ci baya. Mutane sun yi gaba, sun yi arziki, sun bar ta can cikin talauci da jahilci.
Don da yawa gaskiya daga cikin su shugabanni ɗin, kamar da malam ka ambata cewar ka cire malamai, amma har su ɗin ni ban gama cire su zuwa yanzu malam, saboda ina wakiltar al'umma ne a zama na a nan. Wani zai ce har malaman akwai su, za ka ga mutum yakan tashi je wata ƙasa, ba su in ce ƙasa kaza, amma sukan je ƙasashen sai su so bayan su.
Ta yaya za su da ka shiga da passport wanda aka zo da ita suna da passport?
A yau wata ƙasa ce ka so.
Eh, eh, a to amma ya za ka fito da ita?
Su suka sayan da za su yi malam.
A ya za ka shigo da ita Najeriya ba passport?
Ai eh to akwai yadda za a yi.
A to akwai passport, to matuƙa an yi passport an.
Ba passport mala, haka nan dai za a shigo an sai da za a yi, za a sai da za a yi, a sai da za a yi ma ta smuggle, eh.
Oh, smuggle. Ta smuggle. Ba takarda.
Ba takarda insha Allah.
Wannan kuskure ne. Kaga kuma ai wannan an hana ka ajiye wanda bai da takarda sai da izinin hukuma. Cikin yarjejeniyar da aka cewa kada waɗan wata ƙasa ya shigo wata ƙasa ba tare da sanin hukumar ƙasar ba. Domin wani abu ya same shi. To kaga kenan mutum ya laifi biyu. Ya bautar da mutum kuma ya karya dokar da aka yi. Almuslimuna ala shurutihim, duk sharuɗin nan da muka saka fa Allah zai muna hisabi a kansu. Awfu bil uqud, Allah ya ce mu cika alkawlukan mu mun yi. Cewa yanzu zaka je Ghana, to ka yan hukumar Ghana ka ce gani na zo. Haka aka ce su ma za su zo su ce ga mun zo, amma a ce a ɓoye mutum ya shiga garin ba tare da hukuma ta sani ba, wanda ya karya doka. Sannan kuma haka kuma a bautar da shi. Bauta shi ne kai ma mutum aiki ba kwabo ko kwabo, shi kanshi dukiya. Sannan kuma in mutum ya mutu fa za a gadon shi. In har sun yadda ba a gadon su, to sun yadda ba bayi ba ne. So kenan zalunci. Domin bawa dukiya ce. Yadda ake kasa dukiya suna cikin kayan da ake kasa wurin gado.